To masu kallon mu. Ga dai bana tsakanin Lagos da Abuja, wato FCT, wato Bagon Alin Tarara shine mai farin wando daga ɓangaren Lagos. Wa ɓangaren Lagos ga shine shi kuma Ali Zuma shine mai bakin wando.
Mu ta mu ƙwarya na nan buɗe.
Ga dai dan
muna nan buɗe. Ƙwarya ajan muna nan buɗe. Kada a toya mai amince da albasa. Kada a toya mai amince da albasa.
To, ga dai dan bana Shagon Yalo ɗan Zuru shine fa ya ɗaura hagu ya ɗaura dama. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan Bagon Alin Tarara. Lalaya! Wallahi Allah Shagon Yalo ɗan Zuru ya bige shi, an bige jihar Lagos kamar yadda kuke kallo. Ta. To ga dai lambar nan nabi an komo tsakanin wato Lagos, wato dai a Lagos da Abuja. Ga lambar nan dai. To, Fasto Sarkin Arna daga ɓangaren Abuja. Na Ali Zuma shine mai wando gajere. Wato Agege daga ɓangaren Lagos.
Dogon minista, Abuja tana da point 3. Wallahi kuma ta samu kisa a saƙon 52. Saƙon 52. 58 Shagon Yalo ɗan Suru ya kisa. Minti ɗaya saƙon 58 Shagon Yalo ɗan Suru. Ha, ana ajo. Ana ajo. Wannan ajo kada ya fita za su kwashe kuɗin. Na ga sun tsugunna. A to. Kada ya tattara. Ta. Ga tabbar na tsakanin dogon minista da shi da wato sakin Allah na Ali Zuma. Wallahi ka tabbar na Aminu Goje da Ali Zuma an shi kuɗin da Aminu Goje har hancinsa ya zuba da jini. Wallahi la ilaha illallah. Dogon minista, ina gaya maka dan Allah kar ka ko zaman mota ne ya cinye ku. Da ma ke girma Aminu Goje da mu abin da ya kamata yi ya biya muku jirgin sama. Ku zo a jirgin sama tun daga Lagos kana cikin mota, ko ya ba su kuɗin mota sun hau tifa daga Lagos zuwa nan. Wallahi ba hagon alin Tarara a bincike ga ko tifa kuka hau. Ga dabban nan an taka da gwamnati.
La ila illallah, wallahi an bige Lagos dai, an yi wa Lagos 2-0. La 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 la. Da wuya Abuja ba su za su ɗau wannan competition ba. Wai ɗan nan ba fasto dai shine ya cinye.
Don haka ga dambelan za a haɗa tsakanin
Ɗan Sokoto, bari gaya maka, na rantse Allah Kaduna ba kuɗi, Kaduna ba kuɗi.
Ban gansu ba ne.
Na rantse da Allah Kaduna ba kuɗi. Ku bari ku gani sati 2 da zuwa za a mun ajo a Kano. Ku zo ga yadda kuɗi suke zuba. Likitan ƙashi da jijiya da ɓargo. Wai yanzu an bi shi da 'yan naira goma goma. Wai a tuya ya tunkari mutane na sun koyar da kai. Ga su can suna ba shi 'yan goma goma.
A gaishe.
Da ɗan Liti ya kawo shi, shi kuma ya ɗora shi akan bayan takalmi, ya ce kai ya sako sai an gama wannan damban. Kamar yadda kuke kallo, ya zaunar da shi dai. Yau dai ana nuna tsatsuba daban-daban a wannan gida, za mu gani. To, gashi nan fa ɗan Liti ya ɗauko shi ya shiga da shi a baya a cikin fili. Ta za mu ga aiki a wannan lokaci.
Sai na kai aya. Kawo wannan speaker to tun da shiga. Sai na kai aya. Kawo speaker da kanka. Sai na kai aya. Kawo mun. Kawo mun.
Yalu. Wallahi ɗan Liti ya ji tsoro, wallahi ni kan na ji kunya.
Ya tarasa akwai roƙon abin da na baka ka ƙara da shi. Ka duba ba ragowa akwai kaɗan, idan akwai ragowa ka kawo mu. Kawo mu. Manta ka yi haƙuri, kai yaro na ne, amma yau sai dai Allah ya aishe ka. Ka yi haƙuri dan Allah, yaro na ne kai, amma ka yi haƙuri, yau sai dai Allah ya aishe ka.
Sabaluma mat. Wara salam.
To, yau fa aiki ake, ga fiyalo nan shi ma.
Eh, za mu daga. Kai, wanda roba.
Wannan jama'a 'yan kallo, na san in aka yi wannan dabban an riga an tashi, amma wasu za su jira sakamako yadda za a ba da kofi. Wa'anda suka zo daga nesa, ina roƙon Ubangiji Allah yadda suka zo gurin lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Duk wanda yake da wani abu ya dame shi, Ubangiji Allah ya mishi maganin shi. Duk wanda wata fitina take nema ta zo kan shi, Ubangiji Allah ya juya ta. Duk wanda alheri yake nema ya zo kan shi, Ubangiji Allah ya ƙara mai, ya ninninka mai alherin. Na gode, na gode da shugabanni da ƙungiyoyi kuma 'yan uwana. Sa'annan kuma ga mai gidana zai yi bayani a kan wannan takarda da aka raba na damban mota ne wanda za a yi tsakanin Alin Arewa da shi da Bahagon Mai Takwasara rana ita yau. Sa'annan Lahadin da za mu tarar a sama ta shi kenan. Na gode, Allah ya saka da mutanen Kaduna. Ina godiya da yadda kuka ba da haɗin kai aka yi lafiya, za a tashi lafiya. Kuma ina muku alƙawari, in Allah ya yarda, in dai Allah yana jin roƙo, wannan kofin za mu ci shi da izinin Allah, ba za mu turmi biyu ba in Allah ya yarda.
To jama'a, wannan bawa Allah yana ƙoƙari iyakar ƙoƙari. Don haka kamar yadda ya muku bayani minti cewa ranar Lahadi Allah kai mu akwai final na cin mota a turmi ɗaya. Idan Lahadi ta zo, Lahadi mai zuwa, mu ƙungiyoyin dambe na Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Goje mun yadda mun amince Diyalu shi buga final tsakanin Alin Bata Isakka da Bahagon 'Yan Sanda a wannan gida. Wannan final za a yi ta, mun amince, mun yadda, in Allah ya kai mu Lahadi mai zuwa za mu zo gidan ga mu kallaci final tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Alin Bata Isakka. To, ina Rabe Bahagon Ebola? To, dole in yi tuba ita.
Assalamu alaikum. Jama'ar Kaduna, mu mun zo, kun nuna mana hannunku, wasu kuma sun nuna mana ƙauna, amma duk mai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana addu'a Allah ya ba mu nasara a wannan babban. Duk mai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda kana ƙaunar manzan Allah, to ka ce Allah ya ba mu sa'a. Yau.
Allah ba mu sa'a. Allah ba ka rasa. To masu kallon mu, Ga dai damban nan.
6:38.
Wannan damba dai da aka sha tsatsube tsatsube a shi. Gashi nan ba Rabe Bagon Ebola.
Dambe da minti 38.
To, Rabe Bagon Ebola da Bagon Manta. Wallahi ga dai damban nan. Wannan shine final. Final kenan ta ƙarshe. Ko Kaduna ta ci, ko a cinye Kaduna. Ga dai damban nan.
Ladies and gentlemen, the final of the final between the interstate comprised Katsina, Kano, Lagos, Niger, Abuja, Nasarawa respectively. The last match we are witnessing today is the match between Rabo Bahago Ebola of Kaduna. Rabo is vulnerable. Rabo is time, a determined, wisdom, and authority. Well, Bahago Manta has nothing to prove and experience tall and lanky, giant from Kaduna State. With that great, that is not the game. That is not the game. The way is on. The way is on. The way is on. Give it up to Bahago Ebola.
To, wallahi ga damban nan. La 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 la. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
The game is on. Both the sides are on penetration. 1 minute of the game. 1 minute of the game. 1 minute of the game.
To, ga fiyalo nan, ga ɗan liti. Ga fiyalo, ga ɗan liti.
Pialu.
Kai.
Kaduna is telling us to come down.
Kai.
To, kai, Allah ku tashi da Allah ku koma can. To, ladies and gentlemen, the first 1 minute of the game, both sides have been one another. Elite of Kano and the Piano of Kaduna are in aggression. Vulnerable stamina. The match is on. That is the game.
To, jihar Kaduna zai ta cinye Kano.
A gaishe ka, a gaishe ni. Ga jihar Kaduna, wanda zai karɓi kofi shi ne Yahaya Tarasa, dan shi ya fi kisa da wuri. Shi ne zai ba da wannan kwa tsaya sama, tsaya sama dakta, za a fi ɗauka saboda.
To finish this without acknowledging and remark to consider Zakatu Kamapala, who is the chairman of Dambe Ƙungiyar ɗaukaka darajar wasanni ta Najeriya. He has given a donation of 100,000 to them, as well as advising us taking care of the youth and the players. We pray to Almighty Allah to take each one and of us back to our destination safely. Alhaji Faisal, we want you to present the trophy and send our message to Dr. Senator Okorocha that the local Dambe Boxing Association are in support of him. We are together with him. We are the guidance of the youth. We are the cherisher of the North. We promise him that we want you to give the opportunity for us to organize interstate competition, which will end up in Abuja on behalf of the president. So, Aliyu Darasa of Kaduna State, muna ganin kiranka shi zo ka shi koyi daga SA na Okorocha Rochas Alhaji Faisal. Wannan takarda da kuka gani wasa ce bugu ɗaya a ci mota ranar Lahadi tsakanin Bahagon Mai Takwasara na Gurmada da shi da ɗan Aliyu Zaki na Arewa. Kuɗin shiga ₦1,000 a wannan gida.
Sai ka zira ba daga bayan ma ɗauka.
To, that is Okorocha Rochas for you. Ba ƙaramar ta gaba. Eh, an kana cikin zuwa ta kai mun je ni na gani. Before ka ba da koyi ga da wata to ba da shi bare ba bare ya present. Yaro ta kai shege Okorocha Rochas. Amin.
Ba kuma wannan abu da kuka muna yi, muna neman mu shigo da gwamnati da al'umma 'yan Najeriya, 'yan ƙasa su shigo harkar damben gargajiya, don ba abin da muke da dara da shi in ba damben gargajiya ba.
Kun yi haƙuri abu.
Kuma da haka muke cewa dole dole sai mun yi ladabi da biyayya, ko mutum yana so ko baya so, sai mun yi ladabi da biyayya. Mu da kanmu ƙungiyoyi sai mun yi ladabi da biyayya ga manya. Da haka kuma 'yan dambe dole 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 da kai ladabi da biyayya, don so muke mu kai wasan nan inda ba a taɓa tsammani ba. 'Yan ƙasar mu wanda muke da dara da su, manyan ƙasa, su shigo cikin wannan al'ada tamu ta gargajiya ta damben Najeriya. To don haka sai mun sa ɗa'a da discipline da ɗa'a da ladabi da biyayya. Kuma muna nan muna kai da gwiwa, mun haɗa kai da National Federation na Najeriya da baki ɗaya. Za a yi wasan ga 'yan dambe kuma mu yi ladabi da biyayya. Da haka wanda zai ba da wannan kofi zai yi wa al'ummar Najeriya da baki ɗaya da sunan mai girma Approaches, zai yi bayani da sunan mai girma Sanata Approaches, zai yi bayani, za mu ji bayani ga rafali Shagon Amurki shi ma a bashi. Eh, best referee kenan wanda ya busa wannan wasa, shi ma ya ƙoƙari. A ƙasashen duniya ana girmama referee, ana ba wa referee daraja, ana sa referee ya samu kuɗi, ba wai mutum ɗaya ba. So muke damben Najeriya ya zama da cewa ko ina da ko ina ana yin dambe ƙwaya ɗaya wanda za a ci abu duk duniya kowa ya gani. Dambe ƙwaya uku awa aka zauna ba a yi dambe ba, a dinga fata da suke dambe sai yi. Za ka yi kallo dambe suke so a yi, kuma dambe za a yi. In dai kun ba mu goyon baya a Najeriya, to za mu kyara dambe a Najeriya. Sai dai duk wanda ya ƙi ya fi kansa, ku yi haƙuri a fi kansa.
Kai yau ɗan ya baka best referee na Najeriya. Mun yadda kai ne best referee na Najeriya. Kuma za mu yi duk wanda za a yi mu taimake ka da aka taimake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The organizers of Dambe in Kaduna State, on behalf of His Excellency Senator Rochas Okorocha, I want to sincerely thank you for this beautiful outing. You know very well that apart from Rochas Okorocha being the part of the Northerners, this very important Very important to his office. Rochas Okorocha is the chairman, Culture and Tourism in the Senate. We all know Rochas Okorocha, when he was a governor, he exhibited culture and tourism in Imo State.
It is true.
And I want to assure you that this is the reason why I'm here, just to witness what happened today. This game, to be frank, is left behind. It's a very important game that needs to be advertised, needs to be given very suka kawo su gabatar da su ga mai girma Rochas Okorocha. Duk abubuwan da kuke buƙata, musamman ma na abin da ya shafi karatu, kun san bayan wasa da karatu. Wanda suke son zuwa karatu, akwai makarantar mu a Kano, akwai nan da akwai a Zaria, akwai Jos, akwai Bauchi, akwai Sokoto. Akwai duk wanda ke buƙata ya je makaranta secondary school, muna da wannan makarantar. Insha Allah, through the chairman manyan, insha Allah za mu ƙoƙari a samu makaranta free education insha Allah. Kuma kowa masa bayani saboda kalilan lokaci na so jawabai kuma duk abin da insha Allah za mu haɗa Abuja. By the power conferred on me by the management and organizers of Dambe in Kaduna State today, I want to sincerely and happily present this trophy to the winner of this Dambe, who is what his name? Yaya Tarasa. I watch you very carefully and very attentively. You did very well. May Almighty Allah continue to guide you as you keep being the champion of the nation.
Amen.
Inshallah, next time I watch you at the federal level.
Inshallah.
Inshallah. And any other person that participated did very well. Please don't be discouraged. Duk wanda ya yi dambe yau, alhamdulillah, gaskiya sun yi ƙoƙari. A yaba musu. Kawai dai sa'a ne ba su da shi, amma sun yi ƙoƙari. Muna sa ran insha Allah za mu haɗu a Abuja mu kalle su, kuma Allah zai ba su sa'a. To, sunansa Yaya Rabe Ebola. To, kamar yadda Allah ya nuna mana yau, Allah ya nuna muka kalli wasan nan, ko muka shaida kai ka ci wasan nan, aka ba ni dama baka wannan kofi a madadin organizers na wannan wasan. Allah Ubangiji riko, Allah kuma ya ƙara maka duk abin da kake.
Ka jiyo nan yaya. Ɗan gyara.
Allah kuma ya maka asiri.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba. Yi magana. Shikenan.
Kamar yadda ake gani yanzu haka, mai girma SA na Rochas Okorocha ya ba ɓangaren jihar Kaduna da ta samu nasarar wannan wasa wannan kofi, wato Yahaya Tarasa shi da Rabi, to Allah.
Insha Allah, wanda ya ci wannan gasa za mu gabatar da shi wurin mai girma Sanata Owelle Rochas Okorocha don ya jinjina masa, su yi hoto tare, kuma ya masa ainihin ihsani kamar yadda ya saba yi.
Kuma bugu da ƙari, wanda suka shirya wannan wasa, a madadin iyalina da abokanai da suka biyo da chairman ya ba da gudunmawa 10,000. Kai haƙuri.
To gaskiya mun ji daɗi da wannan zuwan naku, amma ni ɗin nan gaskiya ina so ga Rochas Okorocha. Ina so ga shi. Saboda akwai ɗana ya yi jarrabawa a makarantarsa, har yanzu bai samu shiga ba. A jihar Kano. Har an wanke ma. Na ya wanke wanda aka ma. Allah ba na ci wasa ba.
Ina waya, ina waya, yalla bai?
Ya gama firamare, yana nan a zaune a gida. Kuma sunansa Mutawakkil Muhammad Bashir. Mutawakkil Muhammad Bashir malam da wannan roman demokradiyyar Rochas Okorocha. Baban Kanawa, baban 'yan Najeriya, uban talakawa na Najeriya. Kai kaɗai Masu zaman kansu kuma ka ba su scholarship, ka riƙe su daga sakandare har jami'a har ƙasashen waje, kai kare ne wakilin talakawa a Najeriya. In akwai wani a gaya mana wane ne. Kamar shi akwai wahala. Ta za mu busa wasa. Mutanen Kaduna ana ajo na piano wacce ta zauna, ko kuma na Abuja ne ko ba ta zauna. To jama'a, kafin mu busa wannan tamfa, mai girma mai daraja Katukan Mabalwa, baban gidan Katukan Mabalwa, tun da muka zo garin nan, ɗakin da muka kwana ɗaki uku ya kama mana, kowanne ya fi 15,000 5,000. Ya ce yana goyon bayan mu kuma mu gyara wasa da kyau da kyau, ɗan kallo su ji daɗi. Sannan ya ba wa Fiyalo ₦100,000, ya ce ga ta nan Fiyalo, kai ma ka sa a jihunka. Kuma muna cewa supporters na Najeriya ba fa girman jiki ba ne, ba girman jiki ba, a dinga ce mana karɓi shi ne, a dinga ce mana karɓi. Idan ana ce mana karɓi, to za mu gyara wasa, saboda muna shan wahala. Mun yi breaking down na dambe, muna kashe naira miliyan 13, 14 a wata 2. Don haka manyan supporters na Najeriya, idan ɗan dambe abin kirki, a dinga miƙa masa wani abu, idan ya rage a bashi wani abu. Yawwa, mu ma kuma ƙungiyoyi na Najeriya mu dinga tausaya wa 'yan dambe, ko kuma 'yan dambe ku dinga biya wa 'yan kallo buƙata. Muna kira Fiyalo yanzu ya zo ya karɓi wannan kyauta wanda baban gidan Katakan Mabalwa ya bayar. Ta ba haka Ali Tarara na mai girma Aminu Goje na Allah Sula Gogoru na gwamnan Lagos, daga hannunka Bahagon Ali Tarara, an haife shi a Kaduna. Ta shagon yalo ɗan suru mai hagun mai dama, idan hagun ta kiya a koma dama. Kai ƙarfe na Ali Zuma ɗan yabo na FCT Abuja, wanda aka haifa a birni.
To ga Bala Majaga nan yana kewayawa da tattabaru a cikin kwali, wato za a zo a yi tsakanin jihar Kaduna da Kano. To za mu gani Bala Majaga da tattabarinsa za su sake su a wannan lokaci. To ya ce a ajiye tattabarun nan.
Wanda suka halarci wannan wurin, yanzu za mu fara wasa.
To ga su da turarensu.
Akwai wasa tsakanin Lagos da su da Abuja, Kano, Kaduna. Za mu fara damban Lagos da Abuja. Shagwai da Suru saboda da wani tsakiya.
To ga fa Kaduna nan za su haɗa za su
Da shi waye? Ba haƙon Alif Tarara, ɗaura hannunka nan. Yau ake wa Art Fiyalo, Ato Fiyalo, Umaru Fiyalo. Bala Majaga, Bala Majaga, Bala Majaga ya zo. Bala Majaga na Kaduna, wani uban nan kai.
To ya zo da tattabaru.
Bala Majaga na Kaduna, mu ba a cin mu da burgaye.
Wai buro ba kai, ni ina Kaduna, ni na dawo Kaduna. Dan Liti, in ka ci ka shege, sai shege da mu da kai.
Gashi nan da tattabaru fa.
Da Alhaji Bala nan daga Kaduna, Kaduna buro ba dan Liti ya tsorata. Ina